Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ko ni nan zan ari bakin 'yan Najeriya, ma'aikata banda ci baya ba abin da suka gani.
An ce jam'iyyar nan mata mutum uku ce, kaga shi a ciki ma baya cikin lissafin waɗanda suke a cikin abin.
Cikin wannan hali aka zo aka ce za a yi rushe-rushen nan, ai abu ba zai kyau ba.
Wannan shine bayani na na ƙarshe, wannan shine biki na ƙarshe da zan halatta a matsayina na gwamnan jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Bisa al'ada dai kowace ranar 1 ga watan Mayu Najeriya kan gudanar da bikin ranar ma'aikata. Rana ce da aka ware ta domin dai martaba ma'aikata tare da nuna musu yadda suke da matuƙar mahimmanci a tsarin tafikar da gwamnati. Sai dai kuma wannan rana za a iya cewa ta zo wa ma'aikatan ƙasar nan da wani sabon batu, domin kuwa ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta koka kan yadda ta tsinci kanta a halin tasku, musamman a wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yayin wata ganawa da sashin Hausa na BBC, sakataren ƙungiyar na ƙasa, Comrade Nasir Kabir, ya ce idan aka kamanta da yadda ƙungiyar ke mafarki, to babu abin da ta gani illa dai ci gaban mai haƙar rijiya. Ta cikin jawaban nasa dai, Comrade Nasir ya kuma bayyana cewa yanzu haka an samu tashin kayan masarufi da rashin isassun kuɗaɗe a hannun jama'a, sai kuma ƙarin kuɗaɗen makaranta, tsadar wutar lantarki da taman fetur da kuma harkokin kiwon lafiya na daga cikin manyan batutuwa da ke ciwo wannan ƙungiya tuwo a ƙwarya.
Magana ta gaskiya, al'amuran da ma'aikata suke ciki da abubuwan da suke fama da shi, kaga ba abun murna bane ko ba abun farin ciki bane. Duk da dai mun sani ita gwamnati tana faɗan cewa tana nata ƙoƙari, to amma kaga ma'aikaci har yanzu kusan zai ce bai gani a ƙasa ba. Muna kuma roƙon gwamnatin da za ta tafi ɗin nan da kuma wanda za su shigo su tabbatar sun haɗa kai sun fidda ma'aikata daga cikin wannan ƙangi da suke ciki.
Kana cewa ma'aikata ba su gani a ƙas ba, kamar yaya?
To, magana ta gaskiya, in ka duba a yau ma'aikacin Najeriya yana cikin hali ne na lahaula wala kota, yadda kayayyaki suka tashi a kasuwa, yadda ma'aikata suke fama da rashin kuɗaɗen wato al'amuran yau da kullum. Duk da kaga mafi kankanta albashin nan 30,000, ko buhun shinkafa ba iya saya, kuma ga 'ya'yansu suna makarantu, ga kuma wato a maganan shi kan shi wutar lantarki da suke biya, da kuma tsadan man fetur da kuma shauran duk dai abubuwa na more rayuwa. Kuma ma'aikaci yau, ina mai tabbatar maka, ba iya bugun ƙirji ya aje wani abu a asusu ko da rashin lafiya ko na abu ya faru, a sai ka ga ma'aikaci yana cikin matsala, an je ana neman taimako, yan uwa suna neman yadda za a yi.
Kana maganar albashi mafi kankanta, ita gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi suna ikirarin sun yi ƙari game da shi.
To ai wannan dabara ce ta gwamnati da ta ba wa ma'aikata ta dama sai ta karɓe shi ta hagu. Saboda ana wannan ƙara albashi sai aka jaye maganan wutar lantarkin nan, aka ƙara su man fetur, abinci, duk kayan masarufi duk suka tashi a kasuwa. Ma'ana babu ma maganan price control a ƙasar nan. Kuma duk da haka maganan nake da kai, ai akwai jihohin da har yanzu ba su iya biyan wayannan kuɗaɗe ba. Kuma wayannan gwamnoni muna faɗa da su ko muna kai kuma mun faɗa, ko sun tafi ko ba su tafi ba, za mu ci gaba da wannan fafutuka mu tabbatar da cewa sai an yi wannan ƙari, duk da kuma kaga doka ta ce duk bayan shekara 5 ya kamata a yi ƙarin nan. To ƙarin nan duk da dai ba wani ƙari ba ne na abin a zo a gani, amma bana kan kamar yadda muke faɗa za mu tabbatar da cewa duk ƙarin da za mu fito da shi, gwamnati sai ta yi ƙarin kuɗaɗen da lallai ɗan Najeriya zai san an masa ƙari. Wannan shine burinmu a kodayaushe.
Amma ai gwamnatocin suna ta kukan ba kuɗi ko kuma ƙarfin aljihunsu ba zai iya ɗaukar nauyin ƙarin albashin ba.
Wannan magana haka wasu gwamnoni suke faɗa, amma na fito na kalubalance su, ko in ce mun kalubalanci mafi yawancin gwamnonin nan. Mun kuma gaya musu babu yadda za gwamna ya fito ya ce mana ba zai iya biyan mafi kankanta albashi ba, saboda duk wata jiha da ka sani tana da abin da za ta iya biya, kuma tana da hanyoyin samo kuɗi.
Wanda mu mun gaya musu dabarun duk hanyoyin nan na samu kuɗi da tattalin arzikin da Allah ya ƙasar nan. In babu ma'aikaci, ina maganan wani harkan gwamnati za ta tafi a jiha? Ai ma'aikatan su ne ainihin jiha. Yan fensho a ƙasar nan sun shiga hali na la haula wala kota. Akwai wanda na gani, wani dattijo, sai da na yi kwalla. Baban nan duka duka pension na abin da ma yake karɓa ₦4,000 ne. Ya zo an shi pension ɗinsa, wani ciwo ya kama shi, an zo ana neman sama da ₦200,000 da za masa aiki, kaga ba a samu ba. Ko ni nan zan ari bakin 'yan Najeriya, ma'aikata banda ci baya ba abin da suka gani.
Kwamarat Nasir Kabir kenan, sakataren ƙungiyar kwadago ta ƙasa a Najeriya. A nan Kano ma dai an ga yadda ƙungiyar ta kwadago ta jima tana korafin cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina game da biyan haƙoƙin ma'aikata, musamman bayan kammala aiki. Yayin jawabin da ya gabatar da harshen Turanci, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Kabiru Ado Inuwa, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta sake yin waiwaye game da biyan 'yan fansho da kuma kuɗaɗen garatuti. Sai da kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a nasa ɓangaren cewa ya zama wajibi ya gode wa ƙungiyar ma'aikata bisa yadda suka ba su haɗin kai a tsawon shekaru 8 da gwamnatin ta gudanar.
Ita ma ƙungiyar ma'aikata dole ne in gode mata. Babu shakka wannan shekara 8 da aka yi, an yi zaman mutunci, an yi aiki cikin lumana, an yi aiki cikin yadda da juna. A sakamakon haka kuka bukaci gwamnatin jihar Kano ta gina maku kantina a ofishi na 'yan jarida. Muka gina maku wannan kantina, muka ba ku kyauta domin kuka samu kuɗin shiga. To muna tabbatar maku wannan tsari da aka fito da shi tsari ne na tabbatar da danƙon zumunci tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin ma'aikata a wannan jiha tamu. To kamar yadda na faɗa, wannan shine bayani na na ƙarshe, wannan shine biki na ƙarshe da zan halatta a matsayina na gwamnan jihar Kano. Saboda haka zan amfani da wannan dama in gode maku ƙwarai da gaske. Ba zan taɓa mantawa da irin haɗin kai da ƙwazo da kuka nuna wajen gudanar da harkokin ma'aikata a jihar Kano. Babu zanga-zanga, babu jefe-jefe, babu wani abu wanda ya nuna rashin jin daɗi. Duk da tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa, ba za mu iya cewa albashi da ake bayarwa ya isa ba, sai dai kawai mu ce wannan ne kawai yake akwai domin biyan wato ma'aikata. Saboda haka muna fata za ku ci gaba da ba gwamnatoci masu zuwa haɗin kai domin a gudanar da harkar gwamnati, domin a samu ci gaba kamar yadda ya kamata. Sannan kuma muna gaya muku cewa mu dai a awo da muka yi, aunawa da muka yi, muna ganin kamar mun kawo ci gaba a wannan jiha tamu wajen aikace-aikace na gwamnati, wajen ba da tsaro ga wannan jiha tamu, har ma gwamnatin tarayya ta yadda Kano State ta fi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya tamu ta yau.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano. Kamar yadda aka sani da kwanaki 28 ne kaɗai suka rage wa gwamnati wajen miƙa mulki ga sabbin zababbu, kuma gabanin wannan lokaci tuni ahalin jam'iyyar NNPP suka fara faɗin tasu ta bambanta da saura game da sha'anin rukun sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Gida Gida. Cikin masu wancan batu akwai matashi Ibrahim Ahmad Umar.
Idan ka ɗauki ɓangaren ilimi, wannan gwamnati mai ci ta jihar Kano, wacce muka ta addu'a kada Allah ya ƙara maimaita mana ita, Allah ya mana maganinta, haɗi da talakan jihar Kano da suka ba mu gudunmawa. Kamar yadda na ji Dipti Gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam yana faɗa, akwai inda aji ne na yara da ake koyar da su aka tushe gurin, aka je ana sai da shadda ko ana kasa wani abu. Ka tafi Northwest University, haka aka je aka yi shopping mall, fili ne na makaranta. Ka tafi Kano Polytechnic, haka fili na makaranta aka giggine, wani kowa ya yi watan da abin da ya ga dama suka yi. Muka ce in Allah ya da inda suka lalata ilimi, Allah zai maganin su, zamu kare su da ƙuri'a, mu zo mu gyara ilimi. Abu na ɗaya kenan. Abu Abu na biyu, idan ka ɗauko ɓangaren matasa, Kano ta fara ɗaukar saiti. A da wanda yaran nan da suke kwacin waya suke buga mutane wuka, kamata ta yi a ce suna makaranta su ci ribar ilimi, su ma su zo su zama shugabanni na gaba. Amma yau labari ya sha bamban, gwamnati mai daraja ta zo wacce muna fatan da ƙarfin ikon Allah za ta gyara. Abu na uku, idan ka ɗauko ba da jari da ake wa matasa, bari na baka misali. Da inda ka je kaga ana irin furniture, gado, kujera da waye, inyamurai ne suka dominating garin nan. A sakamakon gwamnatin baya ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da aka riƙa ba wa yara kayan furnitures da komai, Kano ta haɓaka, yaran mutane suka samu aiki. To abin da nake kira da duk da wannan abu da wannan gwamnatin jihar Kano ta yi, wacce muna fatan kada Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan gwamnati. Jama'ar Kano su ci gaba da yawa mai girma Abba Kabir addu'a, domin baka taba ganin sarki ya zama bawa ba, to Abba zai zama bawan jama'ar jihar Kano, duba da basarake ne shi. Saboda haka za mu unity government da ƙarfin ikon Allah, za mu ba da ilimi kwatankwacin yadda za mu iya, za mu ba da jari kwatankwacin yadda za mu iya, za mu gyara tarbiyyar yara kwatankwacin yadda za mu iya da ƙarfin ikon Allah. Saboda haka ina kira da kafitanin jama'ar jihar Kano, wannan gwamnati ce wacce ta zo da ko kai APC ko kai PDP, da ƙarfin ikon Allah kai in baka ƙaru da ita ba ka tsaya a dawa, ƴaƴanka da ƴan uwanka za su ƙaru da ita. Mu ci gaba da yi wa Abba addu'a, Allah ya bashi ikon jagoranci na gari.
Kalamanka gaba ɗaya suna nuna cewar gwamnatin jam'iyyar APC a nan Kano shekaru 8 kamar ba ta yi wa mutane komai ba a yadda kake bayyanawa. Baka ganin kamar in aka yi mata adalci a ta wani ɓangarorin, musamman ɓangaren ilimi da ta yi ilimi kyauta dole, ya kamata a yaba mata?
Babu abin da suka yi face ɗumama kujera, babu abin da suka yi face dawo da jihar Kano Ilimi babu yanda ya sauya sai lalace da ya sake yi, kuma duk 'ya'yansu sun ɗauke su sun kai su waje.
Ilimin bai sauya ba?
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kenan na jam'iyyar PDC Ibrahim Ahmad Umar, sai dai kuma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da wasu ke cewa suna da tasu shawarar ga sabuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP, musamman batun rushe wasu ɓangarori da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Tasi'i Ƙofar Wambai na da tsokaci game da wancan batu.
Akwai abubuwa marasa kyau da za su faru idan aka yi wannan rushe-rushe. Ita kanta gwamnatin za ta yi bakin jini, al'ummar jihar Kano ta mace gabaki ɗaya, kamar da sabon gwamna na je furucin kowa ita ho a zauna a yi shawara abin da zai amfani al'ummar Kano. Kuma dukkanin waɗanda suka tsaya takarar gwamnan nan kowa yana cewa al'ummar jihar Kano ce a gare mu. Ashe kaga ba wannan gwamnatin da ci zaɓe ita kaɗai ce take cewa take fatan al'ummar Kano da alheri ba, kowa ma ina fata, kuma sai Allah ya zaɓa kai ya bawa. Ya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a zauna a yi shawara da dukkanin wannan al'umma. Aikin mai shawara baya ɓaci. Wannan gine-gine alheri ne, ka yi haƙuri ko ka yi rantsuwa akan wani abin da yake ba daidai ba inda shari'a ta ce kaga cewa kuma daga baya abin ya fi alheri, sai kai kafara, sai ka aiwatar da wannan abin, shikenan an shige wajen sai ya zama alheri. Ai ka yi jagora akan cewar wannan gini da suka zaga suka daɗa zagawa suka daɗa zaga na masallacin Idi, to su ma 'yan Kwankwasiya a zo a jiƙa hantarsu, su ma a ba su filaye a wajen, su ma su zaga su daɗa zagawa a wajen abu mai kyau mai muhimmanci a zaga wajen ya riga ya zama abin da ya zama. An rushe ai an yi asara, ba karamar asara ba. Bayan Allah ne suke cin abinci a wajen. Ana cikin wannan hali aka zo aka ce za a yi rushe-rushen nan, ai abu ba zai kyau ba. Kowa yanzu ya zuba mana ido a jihar Kano yana ganin cewa kana yin rushe-rushen nan bakin jini ya bayyana, kuma kana barin rushe-rushen nan ka zo ka dora ma yan Kwankwasiya a raba musu wanda ba su samu ba. Kowa i dora, muna da yan kasuwa Kwankwasiyar su ma a raba musu, kowa ya dora. Duk inda aka yi wani gaba ɗaya ne handimau kamar irin na kasuwa Ƙofar Wambai, a ce waje rumfuna dubunnai a ce an mallaka wa mutum ɗaya, shi ma ba za a ƙwace masa ba, a mayan masa da kuɗinsa. Bayan Allah da suke ciki kowa a mallaka masa, shine abin da ya kamata a yi. Kada a rushe, dawo da hannun agogo baya.
Matashin ɗan kasuwa kenan Muhammad Tasi'u Ƙofar Wambai. A nan gaba za mu ji matsayar manazarta game da sha'anin siyasar Kano, amma yanzu bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo Alhaji Garba Mai Kwado da Linzami ke cewa in dai batu ake na sharɓar roman demokaradiyya to fa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ciri tuta.
Yanzu ya kawo mana sola tana nan a karama kuma Bunkure da Kibiya da Rano. Duk wanda yake tunanin ba a kai ba to ya je police station ya duba, zai gansa an kai ajiya saboda tsaro. Saboda haka mu bi Kabiru a hankali da ayyukan da ba a zaton zai mana, wallahi zai mana. Gaggawa aikin shaidanci, ba a nasara aikin shaidan. Abu a hankali, kullum ulama suna bayyana mana haƙuri shine ke haihuwa arziki. Malamai suna mana bayanin wannan. Kabiru Alaska jarumi ne, masoyin talakawa, masoyin karama kuma Bunkure da Kibiya da Rano. Alkhairin da yake kawo mana karama kuma Bunkure, tunda nan nake, nan nafi ido da ita, nan nafi sani, nan nafi san a ce da zai buɗe aikin duk da zai a ce ifara mata Bunkure. Soyayya da ya nuna karama kuma Bunkure a baya har yanzu ina nan akan ininka abin da Yi mata wannan ƴaƴanmu da jikokinmu sai sun amfana. Insha Allahu magana sololin nan da nake maimaitawa a baya, to yanzu an ƙaro mana sola banda wacce aka raba ta kai 1000, to yanzu an ƙaro mana sola an ƙalla za ta kai 1000 kamar ta baya, wanda za a raba lungu da saƙo, inda ba su samu ba za su samu. A yi haƙuri, a bi shi a hankali da shawarwari masu kyau, ba shawarwari na son rai ba. In Allah ya yarda za a ninka mana abin da ake yi. Sannan Kabiru da ake cewa jarumin ne, jarumin ne, kowa ya sani jarumin ne. In ba jarumin ba, waye kana dan musulmi Bahaushe za ka je Lagos kai kansila har ka samu kujera kai kansila? Yarabawa yanzu suna sha'awar ikoma can i mulki, hannan suke biyo shi dan ɗanɗanar roman demokuraɗiyya saboda halinsa na gari. Mu kuma da muke da shi a nan mu riƙa zafafawa ko mu tsanani, to mu ba hankali. Kabiru insha Allahu zai ni'imta kowa, musamman na ga inda aka yi sola a lungun sako a mazaɓa ta Tubun, a can wani gari ana shi masa Bugaje, a wani masallaci na ga sola guda ɗayan kafa musu. In ba Kabirun ba zai je masallaci ije ya kafa musu sola a ƙauye? To mutanen ƙauye, ina ji hankalin ku, ku haƙuri, ko ina sai solar nan taje. Inda kuke ganin Bunkure da haske, to ko wanda lungu mazaɓin nan guda 10 ko ina ba sai an ga san haska. Saboda haka jagorori, dan Allah da Annabi su riƙa gaya masa gaskiya, ba su riƙa sa son rai ba. Kuma idan sun zo a riƙa neman shawarar yan mazaɓa ina za a kai abin, ba a yi gaban kai ba. Har yanzu Kabiru shi ke ban mu bashi, ba mu muke ban sa bashi ba. Kuma mu ci gaba da masa addu'a, duk abin da yake zama na fitina a mulkin da ake fama da shi na ƙananan hukumomin Ranar da Kibiya da Bunkure ko kuma na ƙasa baki da ne, dan majalisar tarayya ne. Allah ya bashi kariya, ya kare shi daga dukkan sharrin masu sharri, ya tsare shi daga dukkan sharrin makiya.
Ba wai ga Alhaji Garba mai kwado da linzami ba, daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ma dai Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ya shigo da yaba wa wasu ahalin siyasar wannan yanki.
A madadin matar ɗan majalisar jiha Dambu mai hawa biyar wanda yake a ƙaramar hukumar Warawa, jagoran jam'iyyar APC, wanda kuma shine ɗan takarar ɗan majalisar tarayya 2027, Honorable Labaran Abdul Madari, Hajiya Zinatu, Allah isaka miki da alkhairi, da matar shugaban ƙaramar hukumar Warawa Hajiya Asiya, Ubangiji Allah isaka miki da alkhairi, da fatan kuna nan lafiya, da matar shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage, Hajiya Shaharazad, wannan abin da kuke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa babu abin da zamu ce da ku wallahi sai godiya. Kun yi koyi da matan mai girma gwamna Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, yanda take yi wa mata a jihar Kano haka kuke yi wa mata a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Yau gashi kun ce ai musu fatan sun yi sallah lafiya. Wannan barka da sallar a madadin wayannan jaruman mata da suke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Godiya ta musamman da Sa'idu Mai Rago da Alhaji Bashir Dauda Yardalla da Abdullahi Ɗayyabu Jiti wanda yake a Tsakuwa da Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Tamo SA Makabarta, a matsayin ku wanda kuke sa ido a irin ayyukan da matan nan suke yi a jam'iyyar APC, wallahi tallahi babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Matan shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu da matan shugaban karamar hukumar Warawa da matan dan majalisar jiha na karamar hukumar Warawa Dambu mai hawa biyar, dan takarar dan majalisar tarayya wanda yake shine jagoran jam'iyyar APC, Allah isaka muku da alkhairi. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba na ɗauko aiki domin gaya wa matan karamar hukumar Warawa da karamar hukumar Dawakin Kudu, musamman women leaders da ƙungiyoyi na mata irin su Sa'a Tsakuwa da Nagarta da Uwa Uwa da wayannan matan Yarabawa da matan kabilu da muke da su a karamar hukumar Dawakin Kudu, irin ƙoƙarin da suke yi wajen zaɓen jam'iyyar APC, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaki APC. Wannan zaɓen da za a yi a nan gaba, jam'iyyar APC ita za ta mamaye Najeriya da jihar Kano da Dawakin Kudu da Warawa insha Allah.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC Kano. APC da muka jiyo daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙungiyar manazarta siyasar duniya, wato Dattijo Usman Muhammad Gama, na ajiye wata shawara ga ɗan takarar gwamnan Kano na wannan jam'iyya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wajen karɓar kaddara tare da waiwayen baya, wato dai kalaman da ya gudanar lokacin yaƙin neman zaɓe.
Kira ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa ya tsaya a matsayinsa na farko, cewa duk yanda ta kaya zai bawa Allah al'amuransa, saboda duk wanda ya bawa Allah al'amuransa to Allah zai isa masa. Alal misali, a shekara ta 2003 PDP tana da gwamnoni 19, to gwamna ɗaya ne tal ya faɗi, wato gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ne kawai bai samu tazarce ba. Gwamnoni 18 na PDP nan suka zo suka jajanta masa kuma suka baya shawara ya kai kotu domin za su taimaka masa, ya ce ya baro Allah. Fada shugaban ƙasa da duk wanda zai Faɗa a ji ba wanda bai ba shawara kan cewa ya kai kotu ba, ya ce ya bar wa Allah. Saboda haka kuma sai Allah ya dawo masa da mulkinsa ta tsarin da ba a taɓa yin sa ba tarihin Najeriya. Manufa a zamaninsa ne aka yi hannun karɓa hannun mayarwa, wanda shine na farko a duk siyasar Najeriya. Kuma tun daga 2003 zuwa yanzu duk waɗanda suka ƙi haƙuri suka kai kotu ya zuwa yanzu sun samu nasara. Na biyu kuma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan siyasa da duk inda ka ajiye a jihar Kano to zai zauna. To kada ya bari waɗannan 'yan siyasa waɗanda ake ganin su da najasa dama-dama ta siyasa a jikinsu, waɗanda ake ganin za a rufe shafin su na siyasa kwata-kwata, to su gurɓata masa ainihin siyasarsa, saboda ba san abin da Allah zai zama da shi gaba. Abu na uku kuma shine ba wai Abba Gida Gida bane ya kare Nasiru Gawuna, a wannan an fafata ne tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya. A shekara ta 2015 Kwankwasa ya ce daman in ya tafi in aka yi ba daidai ba zai naɗa kafar wandonsa, kuma ya ga an yi ba daidai din ba ya naɗa kafar wandonsa, ya dawo a shekara ta 2019 ya kai Gandujiya ƙasa. Aka yi 'yan dabaru da 'yan kunji-kunji aka wuce. Sannan sake dawowa a shekara ta 2023 nan aka ƙara jaddada wannan kayan da aka yi wa Gandujiya a shekara ta 2019. Kaga an yi abin da ta yara an musu 2-0 kenan. Saboda haka shi Gawuna magana ta gaskiya ya yi haƙuri, ba san abin da Allah ya masa tanaji ba.
Amma misali laifi ne mutum dan ya ce zai je bibiya haƙƙin 'yan jam'iyya a kotu misali?
In ma akwai waɗanda suka ce za su kai, shi ya bar wa Allah, tunda ya alƙawarin zai bar wa Allah. Kuma zaɓen nan duk wanda ya kalli zaɓen to ba shakka ana ganin in shawara za a bayar ta gaskiya bai kamata ma a ce an kai ƙara ba, kamata ya bar wa Allah al'amarinsa, kuma sannan a duba inda aka yi kurakurai aka sa aka faɗi. Domin shi Nasiru Gawuna ma fa lissafin mato da aka yi ma a jam'iyya, an ce jam'iyyar nan mata mutum uku ce, ta lamba ɗaya ce, ta matarsa ce, ta kuma jikan sarki. Kaga shi a ciki ma baya cikin lissafin waɗanda suke a cikin abin. Saboda haka yanzu ma in ya ja jikinsa to ba san abin da Allah zai masa ba.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan, wanda tun a baya wasu na cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yawan samu musamman a lokacin zaɓe na zargin rashin bayar da cikakkiyar dama wajen kada ƙuri'a ko ma dai rashin yin katin zaɓen akan lokaci. Idan za a iya tunawa dai, kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da dama ga dukkanin ɗan ƙasa wajen fita tare da zaɓar wanda ya aminta da shi a batun jagoranci. Cikin wata tattaunawa da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, an jiyo tana faɗin a ƙa'idar doka kowane ɗan ƙasa na da cikakkiyar dama wajen yin abin da ya kamata a lokacin zaɓe. Kamar yadda Abubakar Muhammad General da ke zaman ɗan majalisar koli a waccar hukuma ke faɗi.
Tauye haƙƙi a fuska ta dimokuraɗiyya ya danganta da rawar da kowane ɓangare ke takawa. A hankali a hankali ake warware matsaloli har a kai ga matakin da ake ce maturity, ma'ana an kai kadamin da za a ce wanzuwar dimokuraɗiyya ta kai inda za a ce an ba ta lamba na A, wato darajar girma na A wajen yadda ake gudanar da dimokuraɗiyya. Na farko, ita kanta hukumar zaɓe da yadda za ta fito da ɓangarorin yadda za a aiwatar da dokokin da aka samar domin gudanar da aikin yin zaɓen, shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Na biyu, ƙungiyoyi da cibiyoyi na demokuraɗiyya da za su sa ido da kai kawo da samar da gyare-gyare akan abubuwan da yake tafiya. Na uku, cibiyoyi da hukumomin kare hakkin bil'adama, saboda gaba ɗaya ita harkokin yin zaɓe ta ɗauru ne akan turbar kare hakki na demokuraɗiyya. Shi mai zaɓe a tabbatar da cewa ya aiwatar da zaɓensa ba tare da tsangwama ba, ba tare da fargaba ba, kuma ya zama ba a tauye shi ba wajen yin zaɓensa, sannan kuma abin da ya zaɓa a tabbatar da an gabatar da shi. Wannan shine true democratic right and principles.
Duk waɗannan abubuwan da kake faɗa, ana ganin akwai ƙungiyoyin kare kai da suwaye da suke ta taimaka, amma abun ya zama to tamkar cin kan makauniya, har yanzu ba a je ko ina ba.
E, dalili shine ya kamata a duka bada specific reference. Mafi yawancin mu commitment ɗinmu to democracy baya wuce lokacin zaɓe. Ai ita demokuraɗiyya awa 24 ya kamata ta samu kulawa, sa idanta awa 24 ne. Ya kamata a ce duk inda aka samu matsala irin wannan a fito da shi fili kuma a bukadi a tabbatar da cewa an yanke da hukunci. Wannan shine yake bayuwa ga duk abin da zai biyo baya sai ka ga ba a kyalewa. Amma sau da yawa zaka ga mu kanmu mutanen gari masu yin zaɓe ko al'umma masu kare hakkin bil'adama ko kuma ɓangarori na cibiyoyin demokuraɗiyya da 'yan siyasa, sai ka ga ba abin kadin abubuwa irin wannan yadda ya kamata. To shi yasa zaka ga an zo an zubar da abin da ya kamata a ce ya zama ɗan ba da na baya za su zo su yi koyi na gyaran da aka samu.
A Abubakar Muhammad General kenan, ɗan majalisar koli a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.